To akwai abin da in ka tsaya, shi yasa Allah yin amfani da hankali game da addini yana da hujja ne, tabbas hujja ne, sai dai amfani da shari'a shine gaba. Sai shari'a ta zo kafin hankali ya zo. Hankali yana gaban wa? Sabani yadda wasu suke gabatar da hankali kafin wa? Shari'a. To duk wanda ya gabatar da hankali zai ɓace. Sai dai ka fara gabatar da shari'a sannan hankali ya biyo baya. Da akwai abin da kwatankwacinsa hankalinka ba zai zamanto cewa ya karɓa ba saboda Allah bai bayyana hikimar ba. Haka ne? Haka kawai sai ka bar shi tunda Allah bai bayyana hikimar ba, amma dai Allah ya ce ayi sai ka yi. Me hikimar da yasa muke bayyana karatu a sallan isha muke sirranta a sallar azhar? Me hikima? Amma tunda dai ba mu san hikimar ba, tunda Allah ya ce ayi shikenan ko? To ayi. To amma akwai inda za ka yi amfani da hankali kan wasu abubuwa wanda bai da alaka da addini, kuma sai aka ce addini. To shi yasa dalilin da yasa na ce ana iya amfani da hankali, Allah mara kansa ya yarda a amfani da hankali. Lokacin da za a kai yan wuta wuta, Allah sai ya musu magana sai ke cewa in an kai su wutan da kansa yan wutan za su riƙa fada. Wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu me ma kunna fi ashabis sayyid. Allah ya ce fa atarafu bi zambihim fasuqan ashabis sayyid. Allah ya ce sun ce me? Wa qalu law kunna nasma'u, da a ce muna iya ji a lokacin da ake wa'azin mu tsaya mu saurara. Kaga kenan na farko an samu rashin wa? Rashin saurare. Wa qalu law kunna nasma'u, ba wai kurmaye ba ne, a'a, ba sa zama ne su saurara ko ba sa zuwa inda ake faɗa. Na biyu, auna aqilu, ba ma tsayawa mai amfani da hankalin mu tantance gaskiya ne ko ba gaskiya ba. Na farko kaga ba saurara. Na biyu ma in sun saurara ba sa amfani da wa hankalinsu su gane cewa gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Hamiyya da kungiyanci sai ya ɗebe su. Tunanin cewa ba dan ƙungiya na ba ne, kawai da abin da ya zo daga kanshi. Yawa kuma yanzu abin da kin so da dama za ka ga za mu iya bayyana gaskiya kan tafiyarsu. Yanzu kwanan nan Malam Ibrahim Aliyu Kaduna akwai maganganun da yi a wani karatu nashi, na ga su da kansu sun ɗauki karatun sun sa a shafinsu. Madadin hakan ya ankarar da su cewa mu tafiyar mu tafiya ce ta adalci, a wai hakan sai sake dulmiyar da su. Maganganu yayi kan cewa da yawa malamansu suna da ilimi sun fi malaman mu ilimi. Duk wani malami a Najeriya mabubbugan karatunsa a wajensu ne. Haka ne? Abin da ya faɗa gaskiya ne. Suna da ilimi da yawansu, malamansu suna da ilimi. Duk wani malami a Najeriya zaka samu galibinsu ɗaiɗaiku ne wanda ba su yi karatu a gabansu ba. Su sufayen kenan. Haka suna da ilimi. Amma da wani ya ɗauki bidiyon sai ce wai ga wani maƙiyi ya faɗi gaskiya a kanmu. Ga wani maƙiyi. Kalmar da ya faɗi shi kenan. Ga wani maƙiyi, ka duba kalma. Hatta ƴan uwan shi ƴan ɗariƙa sai da suka mai gyara cewa bai kamata ka ce maƙiyi ba. Hassa su da suka gane cewa kuskure ne abin da ya rubuta. Ga wani maƙiyi ya faɗi gaskiya a kanmu. Madadin ya gane cewa a'a, ai tafiyar dama haka ta gada, kai adalci kan kowa. Saboda dama duk wanda kaga ya gane tafiyar sunna haka ne. In kaga wani mutum bai bi wannan hanyar ba to bai gane ba ne. Duk inda gaskiya yake ka bayyana cewa gaskiya ne. Akwai wanda ya magana cewa da yawa ɗalibansu sun fi ɗaliban sunna girmama malamai. Wannan gaskiya ne. Ɗalibansu, almajiransu kenan, sun fi girmama malamansu da ba ma malamansu haƙƙoƙi har da ƙari da gyara a wuce magona da iri, sama da kuma ɗaliban wa sunna. Wannan gaskiya ne. Nan ma suka ɗauka suka ce ga wani maƙi ya sake faɗin gaskiya. Madadin su gane cewa a'a, tafiyar ce ta gaji adalci irin wannan, sai su gane cewa ai haka sunna dama yake faɗin gaskiya, to gaskiya wannan tafiyar mai kyau ne. A'a, wasu suka ƙara girmewa maƙiyi ne, amma dai ya faɗi gaskiya. Kaga duka wannan abubuwa ne makamancin wa'innan wanda idan ka duba a wannan baban to za ga ya taimaka maka wajen ka haska dan ka ba da uzuri ga kowa da kuma yin hukunci ga kowa. Mai yiwuwa wanda za ka je kama hukunci ma cewa ɗan wuta ne saboda kasancewar shi ya mutu akan tafiya, mai yiwuwa kuma ɗan aljanna ne saboda gaskiyan sansa ga annabi. Dan kuma in ka zo baban san annabi kuma suna da wannan ƙoƙarin.
Sai dai mai soyayyan annabin kuma ana kaucewa. To wannan duka yana daga ciki. To haka marka yin uzuri. To malam yake cewa duk wanda bai zo ya nemi gaskiyan ba yayi sakaci ne, to wannan hukuncin zai hau kansa. Ana karatun ya ƙi yadda ya saurara. Madadin ya buɗe kunne ya saurara in gaskiya ce, in ba gaskiya ba ce ya ƙara gaba. Sai ya ƙi yadda ya saurara. Ko kuma to in dai har zai saurara yau da gobe zai gane wa gaskiyar da ake mishi magana akai. Kamar yadda na gaya muku akwai lokaci shekara 2 zuwa 3. Akwai wani mutum da muka taba zuwa da shi wannan majalisi da aka yi wani karatu mai sunan Shi'a. Muka yi lakca a nan wajen wannan masallacin. Nan ya miƙe ya ce ma jama'a ya bar Shi'a har abada. Amma ka kumanta da riƙaƙƙen ɗan Shi'a ne da an yi an yaba Shi'a ya ƙi bari. Na ba kuma yanzu abin da ke ina son ba ku misali da kan cewa in ka nemi shirya Allah zai baka. Ba zai baka ka mutu akan batan ba. Kuma ka san cewa da damansa suna bin tafiya ne tsammanin su ita ce shirya. To in gaya maka yana abin da yasa ya bar Shi'a yana yawan zuwa karatun da nake yi a nan majalisin mu da ke nan unguwarsa. To kuma a wannan karatu muna yawan magana kan illar Shi'a da yadda suke abubuwa da abubuwa makamancin wannan. Kullum in za a yi karatun nan sai ya zo ya zauna ya saurara. Kuma ni na san yana Shi'a. Kuma ubansa ba yadda bai yi da shi bai bar Shi'an yaƙi. Kuma magidanci ne. Babu yadda za a yi uwansa ba su yi ba. To amma tun da ƙarfi za a nuna masa kaga ba ganewa zai ba. Amma an ka nuna masa ƙarfin hujja zai bari. Malam ni ban taɓa mai maganan cewa kana Shi'a ba, ban taɓa ba. Sai dai in mun gama karatu ya zo mu gaisa. Kuma ban taɓa mai maganan cewa kaza akwai dai mai kuma in karatu zan tai karatu. Malam wata rana mun taso karatu ko sai buka ana tafiya. Dama an taso zan tafi gida duk za a tafi a raka mu tafi. To shi ma har da shi a tafiya. To sai ya zo ce min malam ka san cewa ina Shi'a? Na ce na sani. Ce na san kana Shi'a. Sai ce malam gaskiya daga yau bari in gaya ma gaskiya na bar Shi'a. Na bar Shi'a. Na ce to ka bar Shi'a? Ya ce wallahi na bari. Na ce me yasa? Ya ce wato ban taɓa sanin wasu jawabai game da Shi'a ba sai na fara zuwa majalisun. Amma bisa jawaban da kai na gane cewa gaskiya tafiya Shi'a shirme ne. Kuma wallahi na bar Shi'a daga yau har abada na bar. Ya ce mu je gida ma zan baka kasussunan da suka bani, Zakzaky ya bani wannan kasan ɗin. Ya je gida ya ku har kai yanzu kasunan suna nan. Kasunan Zakzaky ne wanda ya bashi. Ya ebo min kasunan ya bani ya ce gashi malam ka je ka zauna ka kalli kasunan tun daga farko har ƙarshe. Ka ji haukan da Zakzaky yake yi kuma da wanda ya batar da mu. Yi wannan jawabin ya ɗauko ya miƙo min su. Na ƙara masa wasu jawabai da sauransu ya tabbatar min da ci daga shi shi da shi har abada. To dalilin da yasa da muka zo muka haɗa lecture a nan wajen malam nan ya miƙe ban mantawa ya ce jama'a na bar Shi'a. Kuma duk 'yan unguwa na ji wayanda suka zo daga can sun ji. Amma ka san saboda ƙiyayya irin ta sunna da ake madadin a gane cewa tun da yanzu ya bar Shi'a ya shigo sunna ba an samu sauƙi ba. To sai ake ƙiyan shi kan madama ya zauna a Shi'a. Kaga aiko matsala. Kuma wallahi ba a jima ba Allah ya karɓi ransa bayan barin Shi'a. Allah ya gafarta masa. To wannan abubuwa duka yana daga ciki shine nake gaya muku da daman su wasu akan wannan babin suke. Ran da suka gane to kaga shi da yake ya zo yana saurare ya kuma ba da hankali kuma ya buɗe zuciyarsa to sai Allah ya jefa mashi wa shiriya sai ya bar tafiya. Idan da bai zo ya saurara ba yasa girman kai cewa shi fa akan gaskiya yake a tafau akan gaskiya yake. To kaga ba yadda za Allah ya bashi wa shiriya haka zai mutu kuma ya gaya ma Allah. Amma na mai tabbatar maka haka abin yake. Wanda ya nemi shiriya Allah zai bashi. Amma idan ka yarda cewa kai ka aminta, kun ga mu ɗin nan da muke kan sunna ba fa muna gaya muku cewa wai in mun ce sunna muna kan sunna wai mun nuna muku cewa mun tsira ba ne. Ba wannan ma'anar take ɗauka ba, saboda wani yana ɗaukan cewa mun ce mu Ahlus sunna ne sai ya ɗauki kamar taskiyar kanmu muke ko cewa mu mun tsira. A'a, ba magana ce ta tsira ba. Har yanzu muna nan muna ƙara bincike kan shari'a muna neman ta. Wannan ita ce magana. Dan shiri ita kanta sunnan ma akwai abubuwa da yawa waɗanda wasu sun shigo da shi wanda sai ka yadda gaske zaka iya tsara kanka.
Nawa nawa ne Ahlus sunna da suke da'awar sunna kuma ba sunna suke yi ba? Muna nan da su da yawa. Mun san su, sun san mu. To ashe kaga har yanzu da sauran mu. Yasa amfanin karatun kenan ana yi da yamma, kana ƙara tafiya, kana ƙara gane gaskiya. To sai Allah ya taimake ka akan haka. Allah ta'ala ka shirye da mu. Ina ji lokaci yayi. Kamata mu tsaya nan, in Allah da sai mun Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu dora kan qauluhu inda ya faɗa. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan shi, abin da muka kuskure Allah ya fandi ku baki da. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.